Masoyan Annabi Muhammadu, ni ne ɗan uwanku hadimin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wai waye za ya share hawaye na, kuma waye za ya bani gurin kwana? Wai waye za ya share hawaye na, wai waye za ya gane zance na, wai waye za ya gane tunanina, kuma waye za ya ɗaukaka kalmana? Sai Allahn da ya yi mutum kuma ya yi suna, shi ne za ya ɗauki dukkan lamarina. Wasu sun ɗauki duniya ta yi masu daɗi, ni dai gani nan ba ta mun daɗi. Wasu sun ɗauki duniya da akwai faɗi, ni dai gani nan ba ta mun faɗi. Ƙaunar Annabi take yi mun daɗi, ƙaunar Annabi ciki na yi zumuɗi. Na rasa yanda za na bayyana soyayya, na rasa yanda za na bayyana lobayya. Yarda da ni na zo Madina da soyayya, dan kiman Abubakar ya maulaya. Zagi kan Rasuli shi kwa nake nima, kyara kan Rasuli shi kwa nake nema, kyama kan Rasuli shi kwa nake nima. Nan ne za na sai ina san shi da girma, dan ba san wani Rasula a ƙirjina, ban kallon wani Rasula a fuskana. Kima ta take gurin ka maulana, matsayi ka riƙe duka ya muradina. Salama ta gare ka ya ɗan Adnani, salama ta gare ka sirrin ikiwani, salama ta gare ka gane da dai rauni, salama ta gare ka ka ciran rudani, sallama ta gare ka ya Abul Kauni. In na jima wasu suna ta faɗin wane, in na bincika na gane hayaƙi ne. Na so Annabi ba san wasa ba, na so Annabi ba san baba ba, na so Annabi ba san mama ba, na so shi ban haɗa shi da kowa ba, na so shi ba dan na yi suna ba, ba dan ma a ce da ni na yi yabo ba. Na yi wa Annabi kawai dai ba su ba, ba na yi shi don ku yi mini tafi ba, ba na yin shi don a yi min liki ba. In kun so waƙar karfa ku so ta, in kun so waƙar kafa ku ji ta, burina kawai Rasuli ya karɓe ta, burina Rasuli ma ya rani ya ce ya kaya tuta, ce ya kaya tuta. Na masoyan shi ma karfa a yagata, zaran nai yaban sama fa ya inganta, na zamo hadimin ƙwarai ba ta tata. Wani ɗan tambaya nake yi ba wai ba, wai waye ya ba mu ma ba dai shi ba, wai waye ya ba mu Allah ba shi ba, wai waye ya zo da Allah ba shi ba, wai waye ya kai mu ma ba dai shi ba, wai waye ya bai wa Allah ba shi ba, wai waye ya bai wa bayi ba shi ba. Shi ne wanda Rabbana ke begen shi, shi ne wanda Rabbana ke rarrashi, shi ne wanda Rabbana ke kallon shi, shi ne wanda ma ya gane da Allahn shi, shi ne wanda ma ya je can al'arshi. Na rasa yanda za na faro begen shi, dan girman shi bai faɗa sai kallon shi ya. Allah dai titir da wanda yake ƙin shi, Wasu sun ce suna ta san shi a zance ne, in ka bincika za ka ga ƙarya ne. Zuciyar nasu babu san shi ko ɗai ne, ƙarya ne suke san shi a baki ne, da mutane su san suna san shi su gane. Na dukar da kai Rabbu na roƙe ka, ban soyayya na gaske na manzanka. Ya Mahmudu, yaushe kamun luɗufinka? Ya Mahmudu, yaushe kamun kirkinka? Ya Mahmudu, yaushe ka sa inganka? Don kullum za ka ganni ina kuka, na rashin dai ganin ka shi ke damuna. Na san laifuka sun cika aikina, ba ilimi gare ni, wayo kai tona. Annabi, kar ka duba dukkan aikina, karɓa batun da na yi, share hawaye na. Wasu sun so ni babatun masun sanyi, wasu sun so ni babatun masun ganni, don Mahmudu ne kawai suka duba ni. Kan Mahmudu ban ƙi in yo wahala ba, in na yo ba a kai na farau ba. Wai Mahamudu ya kake ba a gano ba, hiran na ka san ba a kai ƙarshe ba, matsayi na kama ba za gaggano ba, ai sanin naka sai ilahu ba mu ba. Dan Allah da kai mun zamaniya, dan Allah da ka ciran rudaniya, dan Allah da ka kai mun saniya, dan Allah da haɗarin imani, dan Allah da kai min nuniya, a gurin kaɗa in yau amfani. Dan Allah ƙara buɗe ƙwaƙwalwana, cusan so na gaske tafasan ƙirjina. A daren majiya na gan mamaki, a daren majiya na shiga mashauƙi, bacci ya gaza ya ɗauke ni ma'aiki. A daren kai kaɗai kake yi mini daɗi, na yi kuka na gaske don kai Mahmudi, mai mulkar sama da ƙasai ya hadi, ninka salatukanka gaske ba adadiya, gun Mahamudu wanda ya yi tauhidi. Shi za a yi wa masalati zuljudi, sai a sashe Zulkarnaini ubana, Zulkifilu hadimi ne na ma'aikiya, Zulkifilu hadimi ne na ma'aikiya, Zulkifilu hadimi ne na ma'aiki. Amina can baso nake ba waiwai ba.
Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.